بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد. Iyayen yara da malamai da ɗalibai na wannan makaranta, muna yi muku murna da irin wannan gagarumar nasara da aka samu ta saukar yara kimanin 18 a wannan rana ta Juma'a. Muna sake godiya ga Allah da ya ba mu dama, ya ba mu rai da lafiya, muka halarci wannan taro mai albarka. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu sake jawo hankalin iyayen yara domin a ci gaba da sa yara a makaranta, a ci gaba da bibiyar su har makarantar domin a ga abin da suke yi. A ci gaba da tallafawa makarantu irin waɗannan, musamman wajen biyan ɗan abin da suka saka na kuɗin makaranta wanda bai taka kara ya karya ba. Domin ko nawa aka ba wa malamai, ba biyan su aka yi ba. Allah ne kaɗai zai biya su. Muna so mu sake tunar da su kansu malamai su ƙara sani cewa wayannan ɗalibai maza da mata amana ce a wurinku. Iyaye sun danƙa musu amana. To lallai ya zama wajibi a kiyaye wannan amana da aka danƙa muku. Muna sake kira da su kansu ɗalibai, kada su ɗauka wannan saukewa da aka yi neman ilimi ya tsaya. A ci gaba da neman ilimi na Islamiyya da ma na zamani. A ci gaba da yin biyayya ga iyaye. A ci gaba da girmama malamai. A ci gaba da girmama manya. Wannan ita ce tarbiyya ta Alƙur'ani. Muna fata Allah ya yi wa karatunmu albarka. Muna so mu sake kira ga dukkan jama'a gari a ci gaba da sa yara a makaranta, domin duk al'ummar da matasanta maza da mata suka zama masu ilimi, masu tarbiyya, to lallai ana sa wannan al'umma za ta zama al'umma ta gari, mai tarbiyya, mai tsoron Allah a gaba. Wannan yara mata musamman su ma alama ce ta nan gaba za a samu al'umma ta gari. Domin kamar yadda ake faɗa kullum, muna sake jaddadawa cewa idan aka ilmantar da ɗa mace, to an ilmantar da al'umma.
Muna alfahari da wannan yara mata, ba ma na wannan makaranta ba, dukkan makarantu da suke ƙarƙashin wannan masarauta tamu. Muna sake tabbatarwa da dukkan makarantu goyon bayan mu da taimako da haɗin kai a duk lokacin da aka buƙata. Muna yaba wa shi kansa alƙali da irin wannan hoɓɓasa da yake yi domin ganin jama'armu sun samu ilimi. Allah ya saka da alheri. Muna sake gode wa dukkan jama'a waɗanda suke taimakawa jama'armu ta ɓangare daban-daban, ta ɓangare daban-daban, domin su ga cewa jama'armu sun zauna lafiya, sun samu ilimi mai nagarta kuma mai amfani. Muna so mu sake kira ga su kansu hukumomi na irin waɗannan makarantu da malamai su ƙarfafa wa yara ko su ci gaba da koya musu tarbiyya, domin duk yara ilimin da za su samu, idan ba su da tarbiyya, to lallai amfanin ilimin kaɗan ne. Muna fata Allah ya albarkaci wannan ƙasa tamu. Allah ya ci gaba da ba mu lafiya da zama lafiya. Ya sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.